Barka da sake saduwa da ku. Mun je, mun gode ma abokin aiki na, wato Malam Fari, da ya gabatar da wannan shiri na newspaper review, da shi da abokin aikinmu kuma, wato Maiga Faruk kenan, suka zo suka gabatar da wannan newspaper review.
Now, here's the key ingredient, secret sauce. Set your clones to
Kamar kana kuka sani, a kowace Laruba in Allah ya yarda daidai wannan lokaci, akwai shirin da muke kawo muku kowane wace ran Laruba da muke wannan shiri tasin, wato Celebrity Profile. To, a cikin wannan gida yau muna tare da wato dan uwanmu, wato shi mai taimaka ma al'umma ne, kuma ma'aikaci ne, sa'an nan kuma mai zane-zane ne a cikin wannan gida, wanda muka sani da suna wato Yusuf Sangbe Mutawakil a cikin wannan gida, da za mu tattauna kaɗan mu san ababa da dama game da shi. Ba da bata lokaci ba, za mu je mu gaishe da wato babban bakonmu a cikin wannan gida yau, mu san ababa kaɗan game da shi. Shi mu ce assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barka da saduwa da kai.
Barka ka dai.
Kamar kana na jama'a muka faɗi, wannan wato mai taimaka ma al'umma ne, bayan haka kuma entrepreneur ne, bayan haka kuma wato mai zane-zane ne wanda aka fi sani da drawing. Da mu tattauna ababa da dama game da wayannan ayyuka da ya gama su wuri guda shi kadai yake yi shi. Har wa mu kara ce ma barka.
Barka ka dai. Hausa mu dai kasan na Nima ne yasa.
Dukan mu haka mu.
Insha Allah. Shi da mu tattauna kada kada. Na'am.
To, kamar kan na gabatar da cewa kai mai zane-zane ne.
Na'am.
To, mai za ka gaya muna game da wannan zane-zanen da kake yi?
Zane-zane na, to shi wanda ce Art.
Drawing kenan ko? Yauwa.
Art in general, and abu guda ne fi mu san art na, maybe mutane gan an ce drawing kawai ne art, no, komi art ne. Duniya tun dokan bisa al zuwa kasa art ne. Environment mu komi, rigan da kasa ga wani design, wani dunka, mai dunka na artist ne. Yasa komin da ke cikin duniya duka artist, art ne. Yasa ba bi don ga ya ke ce bai rely kan drawing kawai. Na'am, yasa as an artist dai, abin da ka imagine ka yi shi ake kiran art. Isa imagination mutum da abin da ya yi, which is the skills na shi ke form art.
A kai batun imagination.
Na'am.
Na san in ya zo cikin art kuma akwai imaginations daban-daban. If I can remember, I know imagination from composition.
Na'am.
Sannan akwai wasu su da dama ma. This is the very one da na san kamar zan iya tuna. Imaginations nan kama guda nawa ke ciki?
No, imagination, which is everything. Tun dokan bisa al kasa. Imagination wani ne. Shine Allah creator who imagined, because before mutum yi wani abu duka kana imagine.
Kana tunanin shi.
Ya dan ya nunga idan ya nunga ya fi move, idan dai doki abu ya fi yi doki. So imagination na before za put into play. It's a imagination shine Albert Einstein ya ce wai imagination is everything. It is the preview to life coming attraction. It's a, for instance, phone da muke using, imagination wani ne.
Haka ne. Wato kamar ra'ayi.
TV, Ra'ayi, tunani.
Wani ya zauna ya tunani.
Tunani. Tunani.
Shi ya kawo ra'ayin shi.
Ra'ayin shi. Isa tunanin nan shi ke create abu. Isa idan mutum bai tunani, bai create komai. Abin da ya bambanta mu da dabbobi kenan. Imagination. Isa mu muna imagine, dabbobi su they are sun stick to abinda Abinda Allah ya yi su.
Ya zo hankalin su kawai. Tunani.
Ba su tunani, suna tunani based on instincts. Ya san kama ma da abincin ga idan na ci na kuma kama abincin ga ya fi yin gudu kaza samu shi abin da ya san kenan. Amma mu Allah ya ba mu tunanin da
Ba bai duban in ya je ta ba an ya buga ni ko ya ji ciwo.
No, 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 no. Suna da calculations da Allah ya ba su, amma kaga mu Allah ya ba mu tunani, which is an ce dreams. Mutum ya yi zama ya tunani kamar no, ya fi a ce next year na yi kaza, ya fi a ce na yi kaza, no, na gama abin ga da kaza ya yi kaza. To imagination shi ke create komi. Isa Allah da kanshi shi sa muna wannan tunani, which is abin da shi ke da shi, ya ba mu kadan shi mu yi mu jujjuye da lamuranmu na duniya. Na misa that is where dan ce kamar kun ce definition of imagination na.
Okay, shi mu duba kan wannan hanya. Kai ne ka artist ne.
Na'am.
Sannan kuma na san kamar art ne yana da wato rules ko fundamental rules da ke nan ma art.
Na'am.
Isa ka zauna, wani irin rules ko mu ce abinda za ka yi ka saya kai ka ce wai okay, dan yi in fito da wani abu kada, domin mun san kamar akwai type of
art. Na'am.
Kamar kada ka faɗi, kafin kai ce da ka yi, farko yana fitowa Ra'ayinka da tunanin da ka yi.
da tunani.
Okay, wani irin rules ke govern wannan tunanin sannan kai ka fito da art da kake son kai?
Na ce rules dai, when it comes to rules, na zuwa ne ma mutum ya yi wani abu, kada ya yi wani abu. Rules ke zuwa don e protecting ka ko e preventing ka from something. Isa kamar yi zaka dan draw abu, muna da wani abu da muke kira blocking in. Ina ma easy ka yi ka draw. Ka gana isa maybe rules ne idan ka zo da ka draw na ya fi ka yi don abi ma easy. Amma idan ka zo ka master, we don't need rules. Ka understand that?
Ka kware.
Ka kware kenan. Yanzu haka ka decide ka draw without scaling in ko maybe blocking in don ka kware. Isa rules nan da yana nan, akwai time da ake use, akwai time da ake ba use, depending on how good you are. Isa abin da ce ga batun rules kenan na.
To, shi mu duba yanzu kai artist ne, right? Kuma akwai art nan daban-daban daban-daban.
Na'am, na'am.
So kai wani ciki kake ciki?
Okay, na ce kamar da ni versatile artist ne. I do a lot of things. Ba zan ka duba the form of art da nake yi, ina yin shi in an abstract form, surrealism. Shine idan ka duba artworks na, ka ga kamar ina paint without eye,
Muka kalli kan screening, yawa masu kallo.
Without eye, without nose.
Wasu wato ayyukan da wato bakonmu da ke cikin wannan gida yau, mai suna Yusuf Mutawakkilu Sangba kenan.
Amma artist name na, ina use Apujak Ijaran na, which is my traditional name kenan.
Okay. Traditional name.
Eh, ka san muna da wai yanzu haka sunana Yusuf, Muslim name na kenan, which is not supposed to be so, amma Gargajiya na Ijaran na, which is ni Bacambi ne sa Ijaran na.
gargajiya.
Apujak na family name na kenan, sa na use wannan as my pen, wanga signature ana kenan.
Wato muka kalli screen na irin ayyukan da kake yi kenan. Akwai sunan da ka ba su kake?
Eh, kamar wanda ke kan screen hakan ga, kaga idan ka duba na paint without the eye and the nose of the figure na. Na ma'ana work na ne shine yau komi duniya idan kana neman ka san mutum ko ka san kamar wanga mai hankali ko mara hankali ne, abu biyu ne. Either look.
Kamannin shi.
Kamar look, ka duba shi figure nan. Idan ka ga mutum ya sa ragogi yana tafiya ya yi wanga, ka san ya hauka kenan. Amma ka confirm kan ya haukan nan idan ya bude bakin shi na magana kuma. Yasa wani ce wai it's better to be taught to keep quiet and be taught a fool than to open your mouth to remove all doubt.
Gaskiya ne.
Yasa ka ga mutum ya bude bakin shi ka san wani irin mutum ne.
Wannan.
Sa idan ka duba wanga aure matar, ka ga kamar mijin nan na da ido da hanci, amma matan na cire.
Me yasa ya zo haka?
Ka na yi shi haka na kamar batun aure, husband and wife, ya fi ka san kama ba ne namiji ka shiga aure ke all the time.
Ya kamata.
Ka rika bakinka.
Na mace kenan.
Mata, muna dokan mata cikin gida kamar su ne yan wayo. Don mata ke rika gida. Namiji ya fi ka san abin da aka faɗi da abin da baka faɗi. It's how we live that. You just watch things, observe, kana observe ni kawai.
Haka ne, ka duba.
Ka observe idan wani abu na ma ka bin shi kamar ka iya bakin ka all the time. Isa na paint ka ga matan nan with the mouth but the husband without. So it speaks. Isa and one thing kuma da na from my adoption na shine ido. Ka gan ka mutum ya rufe idon shi, zaka ga da ka fitan nan da nan. Wallahi, you be careful.
Gaskiya ne.
Don muna gani Sa idan muna faɗi wani abu mu tsoro ko muna tsoro.
Muna tafiya ba mu tsoro.
Tsoro.
Muna ga
Amma the moment you don't have the eye, is that if you want to leave the world, leave the world as if kaman baka gan komi, don i bari ka samu tabiya mai kyau. Abin sa nake Nasuwa cikin komi.
Samu nasuwa.
Kuma idan makafu di magana, ina tunani don bai san me ke around shi ba, ya je faɗi wani abu da bai dace ba, me da me it's all the time. Kaga mutum da ya zama makafu, tunanin shi is very deep. Bai buɗe baki shi faɗi wani abu don yana tsoro. Isa mutum duka ya fi kai koyi wannan, kamar shi kuma kowane time da kake cikin mutane, ka yi bakinka, ka yi control. Abu ne sa artwork kenan ke zuwa without the eye kenan, which is you need to be thinking, and the only way we know you are reasonable is when you open your mouth. So
Masha Allah, ka har wa yau, kamar kada kuka sani masu kallon, muna tare da wato dan mu Yusuf kenan cikin wannan gida da yake muna bayanai game da dangane ga aikin art da yake. Shi mu tambaya wannan, for how long kenan da ka sa kai ciki wannan aikin art?
Na fara painting since 2004. 2004 kan na kare JHS na fara art. Kagan ababen da tashiwa na, I wasn't exposed to art. Sometimes these are the things in the if parents, I think we are very, very careful of. I wasn't exposed to art. The way I couldn't even draw when I was in school. When I was in primary JHS, I couldn't even draw.
So how did you make it?
So kagan, because we didn't have the privilege. Sa ake neman ma baba ka ta ba yaro pen, kana bashi anya ina iya draw, don wannan ma ina sa yaro yi tunani, it create one up. And we didn't have that privilege. Amma when I moved from Botwe back to Nima, that was when the meet Mose. And then I was passionate. Now I was say kusa da studio shi duba. Kuma then I had a cousin who was painting in the house, which is Ahmed Kanishi. So I had the interest. Wajen na fara try na ni mana wani abu ke da, sannan na fara zuwa wanga Muse, which is yana kan Kanda Highway. Na ce kamar 90% of the artists in Nima Mamobi Suka koyo.
Wurin shi suka koya.
To wajen shi na fara zuwa. So I had the interest and I knew I was good because in some few weeks I could draw because I had the passion. So I realized, no, I had the gift. So wajen na ce no, I went to art school. So I went to Ghanatta. Na je na yi 4 years wajen, na yi certificate and diploma.
Wani course kai daga wuri?
Art, wajen na art, Ghanatta, which is yanzu haka I don't think the school is no more.
Art,
Ghanatta na ta Asalan Down. To Ghanatta mutum ya je, na je na yi 4 years wajen na koyo art, all the wanga of art cikin Ghanatta.
To, isa yanzu kala yin shi professionally ne?
Yeah, I'm an artist.
Professionally?
Yes.
Da shi kake yi kowane lokaci? Kake kenan?
Okay, kasan Ghana dai, you have to be ka wanga. Kagan art here in Ghana is very slow. Yanzu art e kuma pick up and we are hoping it will continue. So kuma muna duban mun yi exhibition as time goes on. Amma na cikin ni painter ne. Art na ya push me into painting, house painting. Muna painting, muna hand
Paint wayannan yan paint waɗannan
Gida, na paint gida, na Andre kamar kan da ake smooth wall, muna POP duka, I'm into it. That is what I do. Isa na ce kamar art na is something, art na zama kamar daily life mu, amma this is something we do for money, but we are hoping kamar art na will pay us one day soon.
So ku da kuke cikin rin zane-zane, do you get recognition cikin society da kuka fito, kamar cikin zangonnin mu, kuna samun wayannan recognition, ala daraja ku?
No. Back then, yeah, back then it was tough. Amma yanzu ya sauƙi. Back then kasan mun samu malamai da suke oppose wai haramu ne, kaza kaza, amma kasan duka ilimi ne. Picture ko videos da muke duba kan ga, ka je into media school, an ce ma 24 frames per second ke make or motion picture, which is moving picture. Is that the number of pictures back then? Idan ka duba, muna da wani art da ake yin cartoons and draw to draw sha ana buɗe book aka ce abin na move. That is how picture is being wanga, video is being made. So picture nan yau gashi na malamai na dibiya pictures su kai Social media, ababe duka.
social media.
Amma back then da abi ya fara nan ce haramu ni, kaza kaza kaza. Isa ina ga ilimin isa abu da muka face back then kenan. Mu face wannan, especially yin sculpture ya bar mu ba mu koyi sculpture ba back then, don anan gaya mana kan kai kiri da ka sa mai rai, ka draw ka sa mai rai. An she muka gan An fara draw namiji, male and female, kan don mutum bai yi read, amma kaga male.
Ka san kamar
Isa duka ilimin nan, as time goes on, na ga ababe ya fara muna sauki na.
So ka duba cikin art, muna da wato type of art da dama.
Na. Na.
Muna da, I think, caricature.
Na.
Muna da cartoon.
Cartoon, yeah.
Cartoon yanzu yasa nake cartoon, muna da wato sketch drawing, muna da muna to wani ciki ka kware ciki sosai?
Muna da portrait, Okay, kan na fara, I was very, very passionate about nature, which is nature. Ka draw sky, the ground, the trees. And by my career, I'm still passionate about it. If I'm drawing something of the nature, I do it the best. Amma ka san kuma ya fi mutum, kamar ka na ce school ka koyi komi, mun koyi abstract, mun koyi portrait, you have to put, amma yanzu haka my focus is on the nature drawing, which is the still life composition and surrealism na shine kike duban distorted figures, an cire ido, amma ka san mutum ne, amma na cire ido na. This is what I'm doing just to tell a story.
Sorry, okay.
Yeah, that is what I'm more into now.
Okay. Domin akwai wani video kamar kana kai batu, akwai wani video da na ga, I don't know ko kala karantar da Makaranta ne ko school ne?
Na. Yara, nam. Nam. School ne kuma, Islamic school, which is Madina ga ta Peace be. Abubakar Siddiq, ban san ko Islamic yana kai, amma government school ne, amma Islamic school ne. Wajen na samu privilege. Amma
Masu kallon mu in sun duba kan screen nan.
Wata teacher su guda, Madam Arija, ita ta mini wannan ƙoƙari, like addinin da suke take gwada ma yara, ta ce ta kira ni zo in tanye ta Mu yi wannan.
Tanye ta.
Madam Arija, which is Abubakar, ita ne kamar creative art teacher daga Abubakar Siddiq. So I came there, we did this, which is I was showing them how to paint the sky and the ground with the mountains. And this is something we do. And aside that one, this is something I do. Idan mutum na neman on house to house, idan kana neman wannan nan, yana nema teach yaran shi, muna zuwa mu yi mu gwada mai shi.
Wurare ko
And aside wanga, this is just something we do.
Na ga kana gwada musu game da perspective.
Perspective, yeah. Kagan kana duban picture, kagan kaman the closer the object the darker it is. So you need to teach them how to paint the sky, the ground, which is abin na nisa, ina light ko.
Kamar domin mu duba kaman a kala nesa kala kallon teku.
Na'am.
Akwai inda ya kai shi kaga kaman shi da sama na haɗuwa.
Abin na Horizon. Isa na gwagwada musu wannan duka, and this is the start for with Abubakar Siddiq. This is the start. We've been doing this for the past 2011, which is the Nima Muhimmanci Art. Amma yanzu dai ya yi slow kadan dai.
So wani abu ne da za mu expect kun bari ya samu ƙarfi cikin zangonninmu, saboda zango muna da talents da dama. Amma wasu na nan suna wish ma wani abu aka suna samun wanda dai bari su master ciki, amma they don't have that privilege.
Sosai. Haka ne. No.
Akwai wani mataki da kuke doka saboda
Mun yi haka da mun create NMA, which is Nima Muhimmanci Art. Muna cikin artists da muka fara Chale Wote Street Art Festival. That was 2011. Da muka fara, na ce Chale Wote was just on the street of Accra. Mu muka fara, artist Nima, mu muka fara wannan da su Mo, su Kamal, su Warufai, artist da kan san Niman da suke happy yanzu haka. Mu muka fara street art. Shi muna gwada ma yara da Kakuri Library. Muna da yara yanzu da that's just to paint, that's just to draw. Some are even better than I am. Na fara, they can draw very well. Muna da su, mun fara wannan, amma ka san lamarin zango mu, as time goes on, abin kana cikin mu wurin suka tafiya, shi abin ya zo ya sanyi. Amma muna hope kamar mun revive wannan.
Kuma ya samu ya shiga can.
Kuma yanzu haka kowa ya move. Isa kagan back then we were all within the community na kowa move. Isa yanzu haka ni na a Chale Wote, hoping kamar I can start something within the community. Maybe if someone else is doing something somewhere kuma na gan ya help.
So in future dai mu gan kaman kunya kun build wani abin da
Yeah, we are trying to We are trying to.
zango. I believe kaman da yawa na nan da suke cikin art amma ba su san inda za su je su iya su samu.
Mu muna nan, kamar kana neman yaronka ka gwada madiyanka.
Yaron ka koyo, you can call us. Muna da wanga da muke yin pocket friendly, muna price na kasa for every parent. Mu zo an ya zo gida ana teach yaran ka. Don one thing about art, art na bari yaro ya zama mai tunani.
Yeah. Ba ka san zangon mu muna ganin shi wani abu ɓangare daban ne.
Eh, kagan ba zongo kawai ba, no. Even in secondary school, zan mutu na visual artist, that is the most Da ake gan kama.
useless course.
Kuma at the end of the day, you meet art along the road, even if you want to become a doctor, a dentist, because you need to know the teeth, you need to draw it, you need to know kama kaza ya fita, and all is art. Amma kagan rashin sani mu muna na ga African nature mu ne, zan mutu na art. Yau muna da mutane da ke make big money in art. I have a friend, he's one of the second leading artists in Ghana in Zakanga, who is selling a painting da nga more than thousands of dollars.
I think, Ibrahim Mahama.
Ibrahim Mahama was part of NMA. Da muka fara NMA, Ibrahim Mahama was part of NMA. Ibrahim Mahama da ke gan shi yau wanga was part, Mo was part of NMA. Kaga all this thing yau Mo art.
Gashi nan yanzu throughout Ya shiga America He's making it, yeah.
And he's making it huge. Muna da mutane da yawa kana ga muna da Rufai. Shi ma he's making it big. Isa imagination nan ko tunanin nan kamar idan mutum na art ba wanga, which is our mentality. Amma kaga mostly mutanen da ke support mu, which is outside world nan, mutane fito turo su sannan mutum ya san kama shi akwai muhimmanci, amma mu nan gan nan muke da abin ban murka.
Kaga wani artwork Ma nan ga kala kamar kala ganin shi dai ne ko, amma wani, especially turawan ga suna kamar hey.
Of course.
Domin and the last time Ibrahim Mahama sold his art, $1 million ya sayar.
Come on, $1 million.
Ka gani ko, amma dan ga ka bashi ko 50 cedi bai sai wannan.
Na ga an An ce ragari.
Ya ce ka gani ko, amma sai da shi $1 million.
Culture na kagan ina fito da culture kuma da tunaninmu yadda kike gana abu, ka understand na? Kagan idan mutum ya duba yau ba abin da ya zama banza cikin duniya, yi min gafara ta ma puloto da mu musulmai Allah ya na mu cin, amma Allah ya yi, he had a reason he made it. Ka understand na? You can put value in everything as long as ke ka yarda da shi, the next person will accept value na. Yau ina kaman kuɗin mu, they are both paper. American dollar, Ghana dollar, they are both paper. Amma an dibiya value kan wani ne shi guda fi dan wani shi, amma idan baka da baka zuwa da yana kan yage an yage ka ƙone ya ƙone, ka understand? So you putting value on the thing na shi ke bar wani kuma yemi. Yau ka rena matanka gida, ka bar ku ka rena ta gaban mutane a kaga Ka rena kanka, amma ka dibiya value kanta akan koko dai Ka understand?
Kanka ma ka rena kanka. Ba daraja ta.
Isa it's up to you to put value on. This is something that we want to educate our people. Yanda dibiya value kan komi, komi na da amfani duniya as long as you know what it is and the meaning and the importance of it. Na komi na da value duniya. Isa ina ga muka san wannan ya help mu mu yi mu promote kuma muna cin gaba cikin rayuwa, insha Allah.
Da kake magana shi a hankali na ya je a cikin ka duba even kindergarten, yaran da ke zuwa nursery, books da ake karantar da su ma, kaga an zana lion ko, amma shi a yi picture lion nan a sa saboda yaro ya samu clear picture of Kana lion nan yake.
Shi muke kira illustrations.
So without wa'annan picture, wani na haka bai taba gan maciji physical amma ya gan shi cikin picture.
No. Picture.
Da in ya ga kama ya ga ka gani ko, ya ga wanga ya san kama a maciji a shi haka yake.
Ya duba kan TV.
So I think kaman art nan ma wani abu ne da ke da muhimmanci sosai.
Kaka je nisa, Kaka je nisa ma, iyo ka je masallaci, the first thing you look at, kana maka shakku fa, kana duban ko an sign idan an yi mutum ta sa a wanga a baya mata ke nuka, which is illustration. Ina bara ba bai ma easy ko mutum da bai je school ba. Ai back then zanuwa, it used to be illustration. Kamar Japan haka suna da zanuwa kana illustrations ana one sign.
Calligraphy kenan.
Calligraphy kamar one sign, amma an ya read, ko wani ke read. It's like Egypt, modern Egypt, ana read, it was illustrations, an yi sketch kaga an yi kaza kaza, amma an read a gama kaza na gwada kaza kaza. So this ababen ga ke tanya mutum rayuwa easy, kana sana isa idan
Ka duba ma koyan companies yin mota ma suna pay Manya-manyan kuɗi kan wayanda ke A design.
Kudi. Yeah, a design. And people, and these are architect. Gidan da kike ga before ga architect ya zama yi wanga, he's an artist. Shi ya zama design, ya gaya ma the number of blocks da cement da I use before, karafe da I use cikin drawing guda na dai yi nan. Sannan an komi an dibiya komi kan paper, duba abin ka gashi kan da sa gina shi kan shi kato. Duka all this cikin art ne. Isa komi duniya art ne. Abin ga wani create. An artist did this. Space na kasa wani create.
Of course.
Imagination wani ne. Kana sana isa imagination da muke nema parents. Imagination, wani ce ga wai imagination is better than knowledge. If you don't imagine, you can't create anything. So imagination na shi ke bar mu ya mu create komai duniyan da muke yi. Yau telephone da muke use hakan ga, before ya zama hakan ga,
And design.
da ina use cable ne. Imagination wani ya zo yana call, bai son wani dan waye su ji, don back then ana aje phone cikin sitting room. Isa privacy na gan, "Ah, da na samu abin ga ce na ya fita da shi waje." Shi wani create phone, ka ja pole kato, ka yi tafiya cikin gida. Amma idan dai fita waje bai ba, don kasan phone nan ina cikin gida.
Na within.
Ya da shi aka create phone, izo zama kankan haka, still yana da pole. Shi aka zo aka create, yanzu bai da pole. Yanzu an create phone ya zama kankani, internet na kan kai ka browse, a whole computer is on the phone. Imagination, tunanin wani ne, wani tunanin na sha bai zo. Isa idan mutum bai tunani, you can't create anything. So with this drawing da ake fara da yaro, ina bar yaro na tunani, an shi na zuwa nisa. Isa muke encourage parents a yana.
Back in the days, cikin zangonnin mu ma, wan kana art kaya hauka.
No. No. Eh, kagan yi mai gafara, shi na ce education nan kenan. Mu aliyo muna da malamai da ke go on against all those things, suna magana, suna ce wanga haramu, wanga haramu, yi mai gafara, ana haramta komi around. Kagan you need to know kamar innovations na zuwa, ababe na zuwa, komi duniya a ta ma Kurani ma ko yanda aka yi zama haramu. Ai sallah abu mai kyau ne, kowane ta ma ke sallah. Kaga tashi wanga 8 o'clock ce da ka yi sallah zafari. No, ka understand ai. Isa idan mutum ya san ababen ga duka, ka san kuma komi na da lokacin shi, kuma komi na da time na ke use. Ka understand? Ya bar rayuwa is simple. Amma malamin da bai da wannan knowledge, kamar malamin da ke kauye, ya yi haramta ba bai da yawa, zai shigo city ya zo kamar wani abu daban ne. Haka nan malamin da ke city ya haramta da yawa, zai je kauye ya ga kamar komi different ne. So if you don't have both knowledge, ya bar ka make bad decisions. Back then kan malaman mu ke make a ce wanga haramu ne, yi kaza kaza. Yau kaga malami ya dibiya picture shi, a gane shi, ya da ya san shi. Kana sana isa education kuma knowledge na grow with time. So you can't just say something is not good if you don't have the knowledge. And you need to know kamar akwai ababen da kowane time da ake use. Yau ka je ana ji ma yaro cartoon, wanga ya san shi.
Cartoon.
Toys. Eh, wasan me yasa?
Yanzu ma wasu ya yaran ma tun muna kanana.
Kanana.
Muna nan muka jala cartoon, muna zuwa mu zauna gaban screen mun concentrate, kaga mun ala
Mu je mu Imagination ina bar ka yi tunani, ina bar ka je nisa. Isa back then ka duba babanin mu, they are not creative because they weren't exposed to anything of that sort. A ce an bar ma yaro toys, no be so we were kana ce kamar hankalin was a cake. We were stick to the olden System nan.
system.
Ka understand? We stick to it, the olden system nan. Ba ya create wani abu sabo. An stick, babanin mu sun tashi muna kaza.
Lokacin nan in ka ga wani abu ma da ya zo, bai da ba wani abin burgewa ba, shi ya burge ka da na za ka samu ka gan wannan.
Zo. Yeah. Baka Kana sana. Amma kana time fa muka fara gane kamar nawa ya fi kana gwada ma yaro toy kaza, yaro yi tunani ina neman igan wanga, na neman zama doctor, do ya gan wangan doctors Isa he wants to be a doctor, kagan ya imagine.
jikin toy.
Kana sana isa imagination nan shi ke sa mu yi tunanin zurfi, mu ce muna neman mu yi girma mu zama kaza. Amma just abu guda fi mutum ka sani, cin komi duniya akwai good or bad. Cin komi duniya akwai good or bad. Being it our prayers, our Quran, our everything, akwai good or bad. It's up to you to decide what you want to do with your goodness. Ka kiyaye badness. Wani yana tuna wani malami ya ce wai a tama Qur'ani wani ya ja sunan Allah ya bata ka. Amma sunan Allah ne ya bata ka. Ka understand? It's a meaning kamar in everything there is good or bad. It's up to you to make a selection, pick the best of it and do it. Ka serve human. That is one thing that if you sani.
Serving humanity is everything in life. Idan ka tashi baka ka contribute anything to the society, yi min gafara, you are useless. Idan mutum ya tashi na jin da kanshi, you are useless.
Wani ya ce wai in kala nan kai rayuwan baka kulla komai cikin rayuwanka. Wai kazan gidanku.
You are useless.
Wai kazan gidanku in ya je yawon shi waje te Shi cikin shi ya dan motsa, yana neman wurin yin bangida, shi zo gaban ka ya zo su.
Na'am. Kaga, and no, and these are kamin gafara, duwan Annabi mu sallallahu alaihi wasallam, mu musulmai, bari in kawo, if you want to give the best example, ka ba da Annabi.
Haka ne.
He has never been selfish, not even once.
Gaskiya ne.
Komai da yake yi na bayar. Kuma Allah ya bar mu saka mai, if you give, you get. Kana sana, which is something that we need to know. Kuma idan ka doki rayuwarka, ababe da ka sa gabanka, gaban batunka, da ka sa gaban komi, komi bai tafiya. Kana sana, dan ba da one example shine, yau kana use phone. Ai kana son ka yi komi da phone na yana kake so ka mashi kaza yi. Amma phone kuma na ci abinci, ke ma kana ci abinci. Amma wani abinci kake cin? Kana cin tuwo, kana cin wake, ka sha ruwa, ka sha drink. Phone kuma na abincin shi. Ina ya fi sha charging, A sa mai credit.
Ya charge.
Yanzu haka idan kika ce kamar, no, ni ban yado, ni kuku nake shan, sa ni mana baka kuku. Ka sa kuku.
Bai sha.
Yaya yake?
Sam.
Isa kaga you need to give out to get. Zama da mutum ya fi kai ma mutum abin da ke so, shi mai ma abin da kake so. Isa Annabi ce idan ka ga mutum, kai ma mutum dariya, wai ka smile ma mutum.
Sadaka ne ma.
Sadaka ne. Shi mai shi smile back. Kana so if ka taba gan yaro, ka riƙa yaro, the moment yaro ka riƙa yaro, yaro ya smile automatically.
Kada kanka kala Ba ka.
Ka smile. Kana so you need to give to get. And if you know that, mun yi zaman lafiya duniya.
Haka ne.
Na'am.
Shi mu duba kan art da kake.
Na'am.
What is the best art da ka taba yi, ka gan kaman watakila ma ka sayar ka samu kuɗi ciki?
Na taba paint one landscape paint when I was in school, and it was one of the painting that kowa ya wuce ya komo zo duba. And wallahi, I had mate da suka bar aka yi picture kan art nan da na yi. But na zo na yi art ya fi wannan, amma ka san sometimes kana ya kai wani abu da ke da kanka
Ya zo ya burge kama kala.
Kowa zo wuce ya duba. That is how powerful the painting was. And then I was in school, final year mu kenan. Shi na zo na bar shi ako back then na da wani guy da ke zuwa da ke collect art mu. Shi zo iska art nan cikin daki, shi doki je sere without my consent.
Uh-oh.
And ya dame ni one, I didn't have the picture of it. And he sold it, even though later he came and gave me money, but that wasn't how I expected it to go, because it was something that kaga the impact na samu na ya bar na feel good. Amma aside that,
Idean ko bai ya zo kaya ka.
No, oh, idea, and most of the things we do da ke da kyau duka are based on imagination. Imagination. It was an imaginative composition. Na draw forest and na draw dabba na tafiya kan wanga, which is all my imagination. Na draw kana gan ruwan, reflection of the trees in them. And it was a painting I took almost about a month to do it.
How You do it? Kala ga kaman picture man ka saya, kala ga kaman kala ga motions ciki.
Yeah. Kaga, if you practice, we practice make man perfect. If you practice, as like one time, I don't need to watch a picture to be able to paint a tree or a house, because 90 kind of sound. This is something I always tell.
Wani gudan da yake burge ni a village scene nan.
Village scene in which is not the commonest and the easiest among wanga. Amma to paint a landscape, mountain, the trees, water, Ka understand?
river flowing.
These are powerful wanga thoughts in that. Sometimes the beauty of nature. Haka ke wani ka gan unguwa ka duba ka ce, ha, muna da kyau. Ba gido. Ga goji grass na kwance. Allah kenan. And if you are able to paint something like that, which is a picture, a ce mutum ya paint, it's very, very powerful. And it's beyond the imagination.
Masu kallon mu, a har wa yau kun sani muna zantawa da dan uwanmu wato Yusuf Mutawakil kenan a cikin wannan gida. Za ka iya ka kira mu kan wayan wato 0553 36 3010, 0553 683010. So kai ma ka shigo ciki ka tofa albarkacin bakinka kan maganan da muke yi a cikin wannan gida yau. So do you have wani future planning cewa ina son kafin yau zuwa rana kaza ko shekara kaza ina neman aikina ya move from this level to this level?
Definitely yes. Na kowane da wannan thought. Abin da muke rokan Allah ya gama mu da mutanen kirki. Da mutane, don ka san ba kowa ke gan wani abu gan kama abin ga ya happen ba. Maka na ce even with your imagination, wani kai ka faɗi wani abu wanda ya yi imagine kamar ya yi play. Maybe da ya gama the next person ya ce it won't be happy, it won't happen because ya ƙarfi dai float. Ka understand? Isa Allah ya gama mu da mutanen kirki, mutanen da su support mu, mutanen da su gan idea.
Muna da first caller kan line. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ya hankuri, sunanka da inda kake kira?
Sunana Shaban Musa Ali.
Shaban Musa Ali, to. Muna tare da dan uwanmu wato Mutawakil a cikin gidan. Me za ka ce mai? Hello, ya hankuri, ka dan kashe wato volume TV ka saboda muna samun dan feedback dan ka low volume TV ka saboda mu yi mu saurare ka da kyau. Hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya hankuri, sunanka da inda kake kira?
Lafiya.
Lahiya lau, mai gida.
An tashi lafiya, sarkin zango?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Dan uwan naka ne Muhammadu Muftahu.
Muna gaisuwa, mai gida.
Sarkin zango, ka lalle ka nuna kai sarkin zango ne don saboda ka isa mana da sako. Dan yau Malam Fari ya buɗe muna fulla. Allah cika maka da Allah saka maka da alheri.
Amin, amin. Amin, amin, amin.
Kaga mai gidana kuma shi kuma Bonsu Mutawakilu, ai shi ma sarki ne.
Eh, to ka gani.
Ka gane, don muna da sarki Mutawakilu a birnin Kumashi.
To ka gani ko.
Allah saka mai da alheri.
Sauran ka je a nan da ka
Wanga aiki, kaga duk zango duka da ta shi da mutum, alhamdulillah muna ne support. Ka gane ko?
Haka ne.
Kaga muna samun taimako, muna encouraging su. Kaga wanga ya doki ma'aikata yanda shi kuma zai taimaka ma yan uwayenmu a zangon nan yanmu.
Haka ne.
Kaga zango muna da talent fa.
Sosai.
Zango muna da ilimi don saboda mu fa Allah ya ba mu ilimi biyu.
Haka ne, haka ne. Ilamin calling na ya drop.
Na'am.
Har wa yau muna magana.
Na'am.
So kana kake batu cewa Allah ya hada mu da mutanen kirki, shi na ce ah.
Na'am.
Okay.
Eh, Allah ya hada mu da mutanen kirki, mutanen da su believe in our ideas. Zaka ina da plan kamar ma dai ina neman exhibit, in yi exhibition, and I'm hoping kamar ma dai mun samu mutanen da support.
Hello.
To yi exhibition.
Muna da caller kan. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ya hankuri, sunanka da inda kake kira?
Kasir ni, yaron Faris.
Masha Allah, to barka da yau.
Ina gaida bosu na Bosu Lab.
Okay. Ina amsawa.
Idea da abin da suke neman su yi, Allah ya taimaka.
Amin, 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 amin.
Allah, idea ne mai kyau.
Masha
Kuma inda mun duba da karatan shi da yanda muka san shi, wallahi ba mu shakka da abin da yake neman ya yi.
Masha Allah, masha Allah.
To Allah ya taimake su.
Amin, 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 amin.
Allah ya sa mu dace.
Amin ya rabbi, amin ya rabbi.
Kuma Allah ya sa muku albarka.
Mun gode ƙwarai, amin, amin, amin.
To, Gaisuwa na kenan.
Mun gode. To mun gode ƙwarai. Ina min
Na'am, na Kasir.
Mun ji zantuka da shi ya yi da.
Na'am. Eh, isa kamar ga na ce batun ina da plan in yi exhibition. And aside that kuma aikin da muke yi, muna neman mutane a ta kiran mu aikin, which is that is how we can survive. Don we are always trying to give out, give to the community.
We have a nurse caller on the line.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya hankuri, sunanka da inda kake kira?
Sunana Abdul Samad.
Masha Allah. Malam Abdul Samad, inda kake akwai dan noise ka dan wurin da ka dan low volume radio kan nan.
Ah, okay.
Yayi, Yankuri, yayi.
Eh, muna jin ka yanzu. Yankuri, me kake da shi za ka gaya muna?
A Yankuri, na gaida ku.
Muna amsawa, Malam Samad.
Eh, Yankuri, shi brother mu Malam Yusuf, muna gaida shi kuma.
Na amsawa.
Eh, Allah ya taimaka mai.
Amin, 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 amin.
Eh, brother na kenan, yana ƙoƙari sosai. Ba dai saboda ya zo kan yasa ba, kan gane sosai ba.
Masha
Shi inda Allah ya yi shi kenan. Eh, shi mai ƙoƙari ne. Tun da ya tashi mai ƙoƙari ne.
Masha Allah.
Yasa muna mai roƙo Allah ya taimake shi.
Amin, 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 amin.
Eh, Allah ya taimake shi.
Amin, amin, amin.
Eh, Ke kuma ina gaida kai, mai gida.
Mun gode ƙwarai. Ina amsawa, ina amsawa.
Masha Allah.
Mun gode ƙwarai, Malam Samad.
Assalamu alaikum.
Mun gode ƙwarai, Malam Samad, da kiran da kai. Ina bi Malam Samad kuma ya gaya mana.
Na'am. To, muna batun kamar yau ni artist ne kuma na painting, muna Andre, muna POP. Kan kai ka support na by idan aiki ya zo. Mu make sure kamar komai mu is pocket free. Pocket friendly, sorry.
Friendly.
Yes. Mun yi komai da sauƙi don gari ya yi zafi.
Haka ne.
Isa if you want to support me, that is how you can help me, by giving me job. Don mu give back to the community. Don muna bar komai.
Giving back to the community.
Na'am.
Loko, muna da labari kuma cewa kai mai taimaka ma wato al'umma ne sosai sosai yanzu.
Na'am.
Ila min kawai muna da caller. Yeah.
Hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya hankuri, sunanka da inda kake kira.
Sina Bash ni ne da machine breakdown.
Da mashin.
Yeah, Charlie.
An gaishe ka, mai gida.
Oh, Charlie, it's been a while.
Yeah. To, me za ka ga muna da Malam Mutawakilu kan a cikin gidan yau.
Wallahi, Wallahi yanzu na zo na gan program, ban san topic da kuke yi wanga ba ma.
Masha Allah, masha Allah.
Amma ina encouraging ka.
Okay, mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai.
Ina encouraging ka sosai.
Allah ya saka da alheri.
Kai ƙoƙari sosai sosai.
Mun gode ƙwarai, mai gida. Da mashin kenan, calling all the way from Nsawam. Eh, ka san ni na zauna wurin ka.
Oh, okay.
Masoyana na wurin da dama.
Na'am.
Mun gode ƙwarai kuma da kiran ka muna. So,
Batun taimako muna
ya irin taimako da kuke ma jama'a, al'umma sosai. Ta wani hanya kuke taimaka ma al'umma?
Eh, to, yau mu encounter problems da yawa. For instance, yaro bai da lafiya, ya da yi ni haka, ni ba mai kuɗi bane, amma mun bayar wani abu kadan, mu duba yanda ya raise fund a ya support. Recently ga mun tanyi wani yaro mu, Yasir, da aka yi mai Surgery, ciwon ƙirji.
Surgery. Oh, okay.
Bai mun raise wani su fund, mun bashi, an zo wani ya samu wasu support an yayi. Yanzu a current gaba muna duban akwai wata mata kuma take 441 wanda bata da lafiya, yanda mai mu shigo mu duba ya da ya ta don an yi mata operation, bai zama successful ba, an kara na biyu, na biyu kuma aka nan, yanzu ya na uku kuma kuɗi ya kare. Kaga all these things ga muna kiran mutane yana da ya duba a support a yi mata operation, and these are critical issues. Wani suna wannan yana da shi amma bai san me ke go on ba. Isa idan aka zo aka gaya wa mutane kamar this is what is going on with the proof, an zo an video, an me shi, an ga me shi bai da lafiya, wani kaga wani ya yi tanya wajen. Aside that, batun yara, I'm always worried about the future leaders. Mu duba da ya bar yara, mu kiyaye wai ana neman a ba yaro phone, a sai ma yaro laptop, kaza kaza. No, kagan yaro na da ke farawa, akwai time da yaro ke use phone. Ina kamar ka haifi yaro daga America, ka controlling shi yana da wuya, amma ka zo ka rene yaro nan gaje, kagan all the time hankali shi na gida. So akwai wasu ababe fundamentals da fi ana ba yaro na wasa da shi, yaro na koyo da dai bari. Isa mu muna encourage parents a read books, ka understand? A ba yaro ababen da zai tanye shi, ya tashi ta tunani. Amma phone game bai sa yaro ya zama mai tunani, amma yaro na read books.
Na bari wasanni na zuwa cikin
Isa yana da ya train yaro, muna gwada ma yara muna neman yaro da ya so imagination, imaginative compositions na, which is abstract. Ka bar yaro yayi wuri so ina wuri so ababe da hannun shi, isa yaro ina tunanin.
Wannan ma kafin ya dan girma ma, automatically ila abin da ya
Girman na kaga yes. To idan ya zo yi girma, she is now exposed to phone, computer. Kaga the level of thinking that with the application of what he has in idan it sink ababen da yaron da ya yi great things.
kawo
Amma idan kuma yaro ya fara Yaro ya tashi ina rike kullum yana bayan computer, ababen da ke computer kawai dai yi asara, bai yi komai kuma, ka understand? Amma idan ka ba yaro anya ina exposed to books da ababe ina tanya, so we are always encouraging Ideas, right.
Yana samun ideas, ra'ayi kuma from other Ga masu wata rana.
Other places na. Kana ya yi wani big is that is our encouragement, and that is what we are fighting more, which is the basic education now. Mu manta da we ya fi mutu ya je university, amma how many graduates do we have in this country da suka ba su da aiki?
Suke da wani
Shi ya kare amma bai da aiki, kuma bai create komi, because komi da ya koyi tu yara ta shi is theory, amma the practical aspect of everything na, muna yar wannan baya, and this is the things we want to encourage more, and then we want our charity should move into that direction, training the body, training the mind, wanga learning new skills and stuff. That is what we want to do. Mu ya mu shape yara.
Wannan ya dace da kowane wato parents suna wish kaman ɗansu watakila ya zo ya girma Yeah, so I think ƙoƙarin da su kuke yin ga duka wani abu ne da ya dace da kowa ya kamata ya kama ya rungumi.
Na'am. Ya zama wani babban mutum.
So I ya move forward with that. I think mun zo mu samu better community wata rana mu ga zama babba.
Insha Allah. Insha Allah.
So saboda time mu da kana da wani final word da zaka ba al'umma da ke kallo mu saboda mu yi mu kammala wannan shirin na yau?
Na farko na yi batun aiki na. Wai the best thing you can do to a poor person is not to be one. Idan baka da shi, baka ka tanye wani bai da shi. Isa yan kuru aikin mu a ta kira mu aiki, kana POP, Andre, house painting, graffiato, muna yin duka. Idan kun aiki a ta ba mu aiki, abu da muke son kenan. Sannan kuma kowa mutum ya ƙoƙari ya yi tanye community one way or the other, especially yaran da suke tashi ma. Yaran muna exposed to so many things, we smoking da ababin yaran na neman quick money, and these are the kind of things in the exposure na with the internet na ina bar yaro kagan instead of bar yaro ya tunani yanda ya create na, yaro na neman yanda dai yi ya make easy money, which is the exposure now. Amma if you are able to expose a boy into craft, kagan tunanin shi duka is to create something, to do something. Isa kuma komi na ke sauri duka yana kare da sauri.
Wani abu yana so ya fito da wani
Isa yaro ya fara exposed to internet, ya san kamar, hey, kaza kaza, we ka ga we if you want to make money, do this. Shi kaga yaro ya fara tun ina form 1 ina neman kuɗi.
Cikin gaggawa kenan.
Kana so idan kana neman kuɗi kuma education ka na zuwa waste ne, ina bar education ka, you don't have time to learn.
Samun lokaci. Kuɗi na ya
Kuma komai rayuwa kaga bisa mani mun na neman hankali zuku, komai rayuwa ina zuwa with stages. Ka fita stage 1, shi ka je 2, ka fita 2, shi ka je 3. Akwai time da yaro ke koyo kaza, akwai time da yaro ke koyo kaza. Idan ka bar yaro ya exposed to wani abu da sauri da bai fi ikewjin ba, to kaga ya yi abin da kyau, he will become the master of it. Amma don bai samu wuri su tarbiya from onset nan, shi ka gan yaro ya tashi ya je wayward. Amma ka take yaro step by step, ina tanyan yaro ya tashi ya yi ya zama mutumin babban mutum, ya zama mutumin mai tunani. Idan yi mutum ya tashi bai tunani, ya zama dabba. Yi min gafara.
Ah, gaskiya.
Mutum da zai tashi bai tunani ya zama dabba. Ya fi ka san kamar idan na sa wanga kaza ya generate kaza, na sa wanga kaza ya generate kaza. So if you are not exposed to those things nan, kaga mutum ya tashi, yi min gafara, an gan shi mutum amma ba hankali.
Haka ne.
So that is my message, my strong message da nake neman in send my parents, da nake neman kowa zango. Yau rayuwar mu kuɗi muke so, ko ba haka na ba? Mutum kana yaro ya je school, kana neman ƙarshe zai zama successful. Aka ce successful person, someone who can feed himself and be able to help. Yau Kudus is making waves in Nima, ana kuwa Kudus, Kudus ya je university.
Bai je ba.
Ban san ma ko secondary school ya kare ba. Ka understand? He had a craft, which is he was able to play ball.
Haka ne.
Isa ne samu support ba ga je nisa ba. Isa idan yaro na da craft, a help shi. Yaro idan abinci yaro ya yi, ku support shi ya koya abinci, ya zama the best of it. Ba kada ya zama best bai make mistake ba.
No, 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 no. Mistake dai ka make, amma ya zama best.
Yana zuwa ma ya muna gyara.
Ya yi abu the best. Ka understand ai? Isa mutum duka, kagan creativity nka. Idan yaro, kagan kamar yaron ga is good at this, idan abin bai kawo cuta.
Cuta dai.
Ka understand, to the supporting shi.
Okay.
Supporting shi.
Elame, Producer na na bani signal kamar wai lokacin mu ya kure.
Na'am. Na'am. Haka ne.
Kuma firan ya yi daɗi.
Na'am.
Yasa kana da mu yi ne, insha Allah mun duba one of these days kuma
Ba damuwa. Maybe mu illustration, mu zo mu live painting.
Mu zo mu live painting.
Maybe
that is what I was expecting today, but Na san kaman rashin time Insha Allah.
Na'am. Na'am. Time na haka ne, insha Allah. Na'am.
Mun work on that next time. Jama'a, kaman kan da kuka sani wai in babba ya wanka, Yasa nan za mu kawo ƙarshen wannan shirinmu na yau, insha Allah.
ruwa kare, na'am.
Gobe in rai da lafiya za mu kawo muku sabon shirye-shirye kamar kan da muka saba kawo muku kan Tsarin Safiya. Ina gode ma wayanda suka mara mana baya muka kawo muku wannan shiri. Farkon godiya na zuwa ga wato Tinasco International Senior High kenan, da su kuma suke support muke kawo muku Tsarin Safiya kowace rana. Bayan haka shi mu gode wa MN Scientific Herbal Clinic, su kuma suna mara mana baya sosai sosai. Ka kumanta kowane lokaci ka gan kaman jikinka ya motsa, kana jin rashin jin daɗi jikinka, idan ka je wurin, insha Allah da ka samu waraka. Bayan haka kuma mu gode ma MD Photos da irin support da shi kuma yake ba mu nan ga da al'umman zango baki ɗaya. Nan ga wadan kawo ƙarshe wato shirinmu, don gode ma technical team baki ɗaya da su kuma suka bar muka kawo muku wayannan shiri duka baki ɗaya, mako ba da su da Sami. Bayan haka kuma producer na Alimatu Sadiya Unipi, Allah ya saka da alheri. Abokin aiki na Malam Fari, dukansu muna gode muku sosai sosai. In Allah yadda gobe za mu kawo muku sabon shiri. Ni ne naku Faruk Adam Bash mai lakabi Sarkin Zango, ni ke jagoran wannan shiri. Insha Allah gobe za mu hadu. A kwana lafiya jama'a.
Ah, sorry. Na gode, na gode.
I wanna be offended. I wanna face my fears when they're presented. Wanna be fully present when I'm attending. I wanna make choices, not just react.